Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da haka, da fatan kuna lafiya, kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Ga wani rahoton: Godwin Emefiele yaudarar Buhari ya yi, ya raina masa wayo, inji Adams Oshiomhole. Tsohon shugaban uwar jam'iyyar All Progressives Congress (APC), Adams Aliyu Oshiomhole ya yi magana mai tsaurin gaske kan gwamnan Babban Bankin Najeriya (CBN), Mr. Godwin Emefiele. Oshiomhole ya bayyana cewa Emefiele yaudarar Shugaba Buhari ya yi kan lamarin sauya fasalin Naira. A cewar tasa, wannan tsari rashin hankali ne, wannan gwamnan babu wani abin kirki da ya yi, ko Atiku sai da ya nemi a ƙara wa'adin kuɗin. Ba zai yiwu a riƙa yi mana mulkin kama-karya ba, saboda kusancina da shugaban ƙasa albarkacin kujerar shugaban jam'iyyar da na riƙe, na san wayon da CBN ta yi wa Buhari saboda sun san yadda yake. Yayin neman umarnin sauya fasalin kuɗin, ina ganin CBN ya yaudari Buhari da sunan za a kawar da rashawa lokacin zaɓe. Ga wani rahoton: Shugaba Buhari ya Allah wadai da kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa 'yan sa-kai a Katsina. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya Allah wadai da mummunan harin da 'yan bindiga suka kai wa 'yan sa-kai a dajin Yargoje da ke ƙaramar hukumar Jibia ta jihar Katsina, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Wasu 'yan bindiga sun kai harin kwanton ɓauna kan ayarin 'yan sa-kai a dajin yayin da suka je ƙwato dabbobin da maharan suka sace, lamarin da ya kai ga kisan. Shugaban ƙasar a cikin wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya saki a ranar Lahadi, 5 ga watan Fabrairu, 2023, ya yi ta'aziyya ga dukkan 'yan sa-kai da 'yan uwan waɗanda suka mutu a harin. Shugaba Buhari ya ce ba za a taɓa mantawa da sadaukarwar jaruman mazan waɗanda suke aiki ba ji ba gani don hana aikata laifuka da hukunta masu yin su a garuruwansu. Buhari ya yi wa mamatan addu'a, inda ya ce tunaninmu da addu'o'inmu na tare da 'yan uwan mamatan a wannan mawuyacin lokaci. Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu. Kakakin 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar al'amarin a wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a. Isa ya ce 'yan sa-kai daga ƙauyuka 11 a ƙaramar hukumar Bakori sun haɗu sun bi sawun maharan da nufin karɓo shanun da suka sace, sun gano su a wani wuri a dajin Yargoje, inda 'yan ta'addan suka musu harin kwanton ɓauna. Ga wani rahoton: Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan Fulani 40 a Nasarawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da harin ranar 24 ga watan Janairu da sojojin Najeriya suka kai kan wasu Fulani makiyaya a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya. Harin ya yi sanadiyyar kashe mutum aƙalla 40, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai ba wa Majalisar Ɗinkin Duniya shawara ta musamman kan kare kisan ƙare dangi, Alice Nderitu, ita ce ta yi wadai da kisan, tana mai bayyana damuwa game da ƙaruwar hare-hare a arewa maso yamma da kuma tsakiyar Najeriya. Irin wannan hare-hare a kan mutane kawai saboda ƙabilarsu ka iya ta'azzara rikicin ƙabilanci da shiga ƙungiyoyin 'yan bindiga da hare-haren ramuwar gayya wanda zai dinga ƙare kan fararen hula, inji ta. Don Allah masu sauraron mu, ku danna mu alamar subscribe da like, domin ta haka ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwa wurin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu.